Ta faru ta kare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Al'ummar ƙasar mu Najeriya babu irin azaba da izaya da ba su gani ba a ƙasar mu Najeriya. Tsada sun riga sun gani, zafin talauci, matsalar tsaro, duk abin da ka sani ɗan adam zai kuka da shi a matsayin matsalar da zai gani a cikin rayuwa, 'yan ƙasar mu Najeriya sun gama gani. Mu dai 'yan Najeriya ba mu da ta cewa har zuwa yanzu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin musiba ce, babu abin da mumini zai faɗa idan musiba ta same shi sama da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane na ci gaba da yin tofin alatsi ne tare da martani game da abin da 'yan ta'adda suka yi na zane matafiya wanda suka yi garkuwa da su a hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka dake su tsakanin maza da mata da ƙananan yara. Wanda hakan ya tashi hankalin duniya, ko ina ka je ana ta magana akan abin, kuma kowa yana yin tsinuwa tare da Allah wadai game da abin da waɗannan halakakkun mutane suka aikata da sunan addini. Sheikh Adam Abdallah, ɗaya daga cikin tsakakuran matasan malamai waɗanda suka fice wajen faɗin gaskiya, ya yi bayani mai matuƙar muhimmanci game da abin da 'yan ta'adda, 'yan bindiga suke aikatawa, a inda malam ɗin ya ainihin wato ko aika masa da zazzafan sako cewa wannan abu da kuke yi na ta'addanci, ku sani cewa mala'iku za su yi muku wannan abun wata rana, domin ko kuma za ku mutu, za ku je wajen Allah subhanahu wataala sai yadda mala'iku suka yi da ku. Da ƙarshe Malam Adam ɗin ya aika da sako mai zafi zuwa ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari game da abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya, inda malam ɗin ya tuhumi gwamnatin tarayya da sakaci, kamar ka ce babu hukuma a ƙasar tamu ta Najeriya.
Zuwa yau zaka ga wani bidiyo da ake yadawa na waɗanda aka sata a cikin jirgin ƙasa daga Kaduna, daga Kano zuwa Kaduna, ko daga Kaduna zuwa Abuja, na manta. Sun tisa waɗannan mutanen, suna duka da bulala, suna ciɗa su, suna dukansu. Ba ku san cewa wannan abin da kuke yi ba tausayi ba rahama, Allah ba zai su ji kanku ba kuma? Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama, ka'ida ce fa ta Allah. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan dukan da kuke yi, mala'iku ne za su koma gurbin wa'annan su dake ku. Amma yanzu da kuke da rayuwa, kuna da lamar da za ku iya tuba ku ce kun daina. Amma ku rubuta ku ajiye, wannan dukan da kuka yi musu, in ba ku tuba ba, kun ba su haƙuri, kun nemi yafiyarsu, wallahi billahi ba da wasa ba ne. Haka mala'ika gurshi keke zabaniya, baƙin mala'ika mai kaushin hali, ghalizan, ko ba ka ba ne ba? Wallahi su ne za su tuza ku da bulala, munkarin wa nakir, da guduma, suna dukan ku, kuna ihu ana tana muku hoton wannan, domin wa wajadu ma amilu hadira. Allah sai ya nuna muku hoton wa'annan da kuke cidawa, su kuma sai mala'iku su dinga cida ku, suna tuna muku hoton wa'annan da kuke duka. Saboda yanzu kuna da bindiga, kuna da dama, ku hatsabibai ne, ku yan iska ne, kuke ganin kun isa kun wuce. Ai kafin ku an yi Adun da Samud. Hal tara lahum min baqiya? Yanzu akwai burbushin wani ba'adi ko ba samude a duniya? Suna ina? Ku yan iskan ƙarya ne ma. Innakum lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Ba ku da ƙarfin da za ku daki ƙasa ta nutse, ko kuma idan kun isa ku kai dutse girma mana. Ba ka Allah ce ba, innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kuma sannan kun kamo mata da waɗanda ba su da ƙarfi, wannan daidai ne? Me ribar ku? Ku kashe, ku ci mutunci, ku da ka ku yi fyaɗe. Wannan yaushe ya taba zama daidai? Wannan iskanci kuke yi da nuna ku ba 'yan maza ba ne. In kuna da zuciya, ku fita ku je ku nemi kuɗi, ku yi arziki mana. Ai wannan alamu ne ma na kasawa. So kake ka samu kuɗi a bagas a banza. Jarumi fita ike ime ma. Amma kun zo kuna duka kamar kun sa awaki a gaba wajen ku taɓa zukatan mutane. To inda kuke shirman, mutane tsine muku suke, la'antar ku suke. Kuma abin takaicinmu, kullum sai a ce musulmai ne suke yi, shine abin damuwar. Amma wannan abin da kuka yi, wallahi babu burgewa a ciki, babu abin yabo, sai kasawa da gajiyawa da ci bayan tunani. Mai hankali ba zai sa ɗan uwansa a gaba yana duka kamar dabba haka ba. Amma sauƙin shine Allah yana da mai duka a cikin mala'iku. Ka san mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kawai Allah zai sa su ta dukan ku. Yan wuta za an daki dan wuta, ina gaya ma, ai ta dukansa haka kawai. Me suka yi muku wayannan? Kuma in ban da ƙarya, ga wanda kuke zargi da laifi, ga wayanda kuke kamawa. Sai wanda ya fito hanya za ku yi farautarsa, ku zalunce shi. Wannan ni ban ga abin burgewa a cikin abin da kuke ba, sai dai kasawa da ragwanta yake nunawa.
In ku jaruman gaskiya ne, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Ai babban jarumi shine wanda ya mallaki zuciyarsa ta tsaya take wa Allah biyayya. Laysa shadid bisur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Amma kun ga kun tare wannan, kun tare wannan, kun yi waye, kun yi wannan, wannan babu burgewa a ciki. Ba ku nema wa kanku abin arziki ba. Muna addu'ar Allah ya shirye ku, ya ganar da ku. Su kuma wa'annan bayan Allah da suke cikin tasku, Allah ka tseratar da su, Allah ya kiyaye mutuncinsu, Allah ya kare kimarsu. A Najeriya wallahi babu gwamnatin kirki. Wallahi a Najeriya babu gwamnatin kirki. Don wannan mutanen bai kamata a bar su a hannun wa'annan ba. Iyalan yanzu wa'annan mutanen ba za su iya bacci ba. Duk wani mumini mutumin kirki ya ga wa'annan bayan Allah, wallahi ba zai ji daɗi a ransa ba. Allah kai mana magani. An gane wannan ko? Walinu bi aidikum walinu bi aidi ikhwanikum wala tadharu furujatin lishaitani. Manzo Allah ya ce kar ku bar kafar shaitan. Ba ya ce wasuddul khalal ba? To idan kuka zo sai kuka yanzu muka zo.
A wani rahoto na musamman da BBC ta hada inda ta ziyarci inda wasu 'yan bindiga waɗanda suke addabar yankin jihar Zamfara suke, ta zanta da su kuma suka labarta mata dalilin da yasa suke yin ta'addanci. Ina nufin barayin shanu, 'yan fashin daji waɗanda suke addabar mutane ba da sunan addini ba, suna yi ne ko da sunan ɗaukar fansa ko kuma da sunan neman abin duniya. Musamman shahararren ɗan ta'addan nan Adamu Aliero. Adamu Aliero shine wanda aka naɗa a matsayin sarkin Fulani bayan ta'addancin da ya aikata na kashe sama da mutum 100 kamar da muka kawo muku rahoto. Sai dai a cikin wannan zantawa da aka yi da shi ya musanta tare da ƙaryata cewa yana yin garkuwa, sai dai kuma ya ambaci wani laifi mai muni wanda yake aikatawa wanda ya fi laifin garkuwa muni, domin a cewarsa ya kashe mutanen da bai san adadinsu ba, amma garkuwa wannan yaransa ne suke aikatawa. Shi ko wani ɗan Fulanin daji an tattauna da shi ya ambaci dalilan da yasa suke ta'addanci, dalili ne na ɗaukar fansa, domin a cewarsa jami'an tsaro suna kashe musu shanu, su kashe musu mutane, ana wulaƙanta su.
Ka ɗauki kamar mutum nawa a kidnapping?
Ai ni ban taɓa ɗauko mutum ba. Sai dai yara. Amma ni da kaina ban taɓa ɗauko mutum ba, sai dai in je harbe shi.
Ka harbi kamar mutum nawa?
Hmm?
Ka harbi kamar mutum nawa?
To gaskiya 'yan banga kan tsakani da Allah da Annabi wanda na kashe gaskiya, to gaskiya tsakanin da Allah gaskiya ban san iyakarsu ba yanzu.
Wani house sun ka kokkoro su, sun ka ce mu tsaitsaya nan, duk sai da sun ka taro mu, sun ka tura mu can ne abin ga hanya, sun ka ce mu hita. Muna tahiya suna bugun bindigogi, muna tahiya suna bugun bindigogi.
Gaskiya ni dai na ji tsoro kuma na so in ce masu gan mata, amma sai ga wani ya shigo ya ce mu buɗe ɗaki. Duk dai wasu sun ka kwanta nan ƙarƙashin gado sun ka shige, ya ce su hito ko duk ya halbe su, sai duk sun ka hito waje.
Gudu, gudu sun ka kama tura mara gudu. Muna nan muna gudu muna taka ƙayoyi, muna nan muna gudu muna taka ƙayoyi.
Ya ce to kun ga bokon ku ba ta da rana tunda ABCD ɗaya kun ka iya. Mun ka ce su bari za mu faɗa musu duk dai wasu karatu haka. Mun fara gaya musu kuma sun ka ce ba su so ya ga karatun boko, amma dai kuma wallahi bai da amfani mu bari ne. Mun ka nuna musu dai duk ba mu iya barin karatu. Ni ce ni dai sai na ci gaba da makaranta, sai na ci gaba da makaranta. Ya ce to ya shi kuma ya sha alwashin duk an ka koma wannan makarantar.
To a gefe ɗaya kuma gwamnatin Najeriya ta alaƙanta wannan bidiyo da 'yan ta'adda suka fitar da cewa kawai farfaganda ce a cewar su. Kamar da kuka sani cewa abubuwa da yawa sun faru a Najeriya, gwamnatin Najeriya ta karyata wasu, wasu kuma ta fito ta alakanta abin da cewa wata manufa ce ta siyasa. A cewar su, wannan bidiyo da 'yan ta'adda suka fito da shi kawai barazana ce domin su canzara 'yan ƙasa. Wannan abin ya janyo al'umma sun fara tofa albarkacin bakin su yayin da wasu suke Allah wadai da irin waɗannan kalamai. A daidai lokacin da ake jira a ji gwamnatin Najeriya ta ɗauki zafi, an aika da sojoji da jiragen yaƙi, an kwato waɗancan mutane, an halakar da waɗancan 'yan bindiga, amma kuma ƙarshe abin da za a faɗa wai a ce propaganda ce 'yan ta'adda ɗin suke shiryawa. Ba shakka wannan abun abu ne mai matuƙar ban mamaki a ce shugabanninmu na Najeriya suna furta irin waɗannan kalaman a cikin irin wannan yanayin mai tsanani. Daga birnin tarayya Abuja, ɗaukacin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su sun fito zanga-zanga, suna nema gwamnatin tarayya ta gaggauta kuɓutar da iyalansu daga hannun waɗancan 'yan bindiga. Inda wasu daga cikin iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin suka labarta irin mawuyancin halin da suke ciki bayan sace 'yan uwansu da kuma irin tashin hankalin da suka tsinci kansu bayan an nuna musu bidiyon 'yan uwansu inda 'yan bindiga ɗin suke tafkar su, ga sunan a cikin mummunan yanayi.
Okay, yeah.
Muna roƙonka ka taimake mu. Buhari, ka taimake mu.
Mama, ya sunan ki?
Esther Jimmy.
Mama, ke ma a ciki akwai ƴar
Emmanuel Soji, yaro ne yana ciki. Emmanuel Soji, tun wata 4 suna ciki, tun wata 3. Wata 4 suna a duke su kamar awaki. Buhari bubo, Buhari, please, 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 please. Ban san menene miliyan ba. Ina ne zan kawo? Gwamnati, ya kuri ku taimake mu. Gwamnati, ina roƙon ku ne. Emmanuel Soji yaro ne guda ɗaya. Ku taimake ni gwamnati, please. Please, please. Gwamnati, ku yi hakuri, ku yi hakuri, wuri wa za mu je. Wuri wa za mu je, ba mu da kowa. Menene miliyan ba sai miliyan ba. Yaro ne ya ce ni ma kai wani ci. Yaro na daji. Wata 4. Ana dukan su kama awaki. Gwamnati, ya hakuri. Ina gwamnati mu yake? Ina gwamnati mu yake? Mun je mu tsaya ana yi muna zabe Buhari, na Buhari. Buhari, ya hakuri ka taimake mu. Mun je mu tsaya layi mu zabe Buhari, Buhari ka taimake mu. Roko ne muna yi maka. Muna roƙon ka ne. Ba mu san miliyan ba, ba mu san komai ba. Yaro ne ya ce ni ma abinci ya kawo mini. Gashi a daji. Gashi a daji.
Mama, ke 'yar asalin ina ce?
Nasarawa. Muna Idu Karmu. Muna Idu Karmu. Please, muna help us. Muna help us. 4 months. 4 months. Please. I no get anybody again, oh. Jesus. I no get anybody again, oh.
To, masu kallon mu a kai tsaye, kuna tare da mu daga nan ma'aikatar sufuri da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma kamar yadda kuka gani, waɗannan 'yan uwan waɗanda 'yan bindiga suka kai wa hari ne a kwanaki, ko kuma in ce kwanaki sama da kwanaki 100 da suka gabata kenan. Sun zo sun yi zaman dirshan, suna buƙatan a saurare su, wato gwamnati ta kawo musu ɗauki. Ganin 'yan kwanakin da suka gabata suka sake waɗannan 'yan bindiga suka sake faifan bidiyo da ya nuna cewa waɗannan mutane suna cikin mawuyacin hali. To bukatunsu dai kamar yadda suka bayyana, sun bayyana cewa suna buƙatar gwamnati ta kawo musu ɗauki a cikin gaggawa ganin irin halin da 'yan uwansu suke ciki. To kamar yadda kuka gani, wannan baiwar Allah ita ma tana ɗaya daga cikin wadda ta ce wai ɗanta yana cikin waɗannan hannun 'yan bindiga. Ga wata ma wacce za ta gabatar mana da sunanta, ita ma tana cikin 'yan uwan waɗanda suke tsare a halin yanzu. Baiwar Allah, mai sunanki?
Sunana Zara Aliyu.
A wace?
Zara Aliyu.
To Malama Zara, ko za ki bayyana mana wane ne naki yake gurin waɗannan mutane?
Yayana aka ɗauka.
Cikin yayanki Daga ina?
Jirgin ƙasa. Daga Abuja zuwa Kaduna.
To kuma bayan sun an lokacin da aka ɗauke shi sun tuntuɓe ku?
Eh, tun lokacin farko farko nan kawai su nuna cewa suna tare da su kuma suna raye. Amma daga lokacin kuma ba wani magana.
Babu wani abin da suka buƙata daga gare su, daga gare ku?
To mu dai abin da muka gani, magana da suke yi ce bidiyon da kowa ya gani cewa da gwamnati suke yi, gwamnati suke nema. Zancen daga dai baya muke ji yadda kowa ke ji maganar kuɗi da komai. Amma yanzu abin da ma ya kawo mu nan dai bayanin bidiyon da muka gani na sabo da ake masu dukan shinkafa.
Ya ya kasance a gida bayan ganin wannan bidiyo?
Gaskiya muna cikin wani tashin hankali, mun shiga kunci da damuwa. Saboda ba yadda za a yi ka ga naka ko ba wanda ka sani ba ka gani cikin wannan hankalin, Yanayin hankalinka zai tashi, balle naka da ka sani wanda kake ji idan abu ya taru da shi ya same shi.
Haka, to me kuke gani ya tunzura su da har suka ɗauki wannan ɗanyen hukuncin, ganin cewa sun kwashe sama da kwanaki 100 ba a yi musu komai ba, sun ce suna cikin ƙoshin lafiya, amma kuma yanzu suka tunzura suka ɗauki wannan mataki?
To gaskiya abin da ya kawo mu nan kenan, mu ji gwamnati ta gaya mana, because duka bayanin da suka yi a bidiyon maganan gwamnati gwamnati suke yi. Shi yasa muka zo mu ji ko da gwamnati za ta yi mana bayani me dalili kuma me suke yi, ta yaya za mu haɗa hannu mu ga mun fitar da 'yan uwanmu cikin halin nan. Gaskiya ba mu sani ba.
To yanzu zuwan ku wannan lokaci, ganin cewa tun sanyin safiya kuka fito wannan gurin, kun samu wani gamsasshen bayani daga gurin waɗanda suka dace?
Babu. Ba wanda ya zo. Muna nan dai an gaya mana cewa minista zai zo, to zaman da muke yi na jiran ministan ne. Amma mu dai namu tunani cewa gaskiya za mu tsaya nan sai wani ya zo ya gaya mana me ake yi.
Yanzu wato idan na fahimce ki kenan, ba za ku tashi daga nan ba sai har kun samu gamsasshiyar ansa.
Gaskiya, gaskiya. To idan ka tashi ina za ka je? Dajin ba za ka iya shiga ba, ba gara ka zauna a hanya ba? Kuma mafitan nan baka da gwamnati da mafita. To zaman da muka yi nan ba faɗa ba ne ko wani abu, muna dai son gwamnati ta gaya mana me ake ciki, me suke yi, ta yaya za mu ga ƙarshen wannan abun.
To a masu kallon mu da kuma bibiyan mu, kun dai ji daga bakin wato Zara Aliyu a yadda ta kasance za su yi zaman dirshin har sai sun samu gamsasshiyar bayani daga bakin gwamnati ko kuma waɗanda suka cancanta su musu bayani. La'akari da wannan faifan bidiyo da ya mamaye ko'ina a kafafen sada zumunta da ma kafafen yada labarai game da halin kunci da waɗannan mutane suke ciki. To fatan mu dai Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki da kuma zaman lafiya a Najeriya, da fatan Allah Ubangiji ya yaye kuma ya dawo da su a cikin yanayin da suke ciki na samun salama a cikin ƙasa.